Contact WhatsApp. Gashi mun rubuta contact WhatsApp. A nan za ku ga gashi nan ya fito, don haka sai mu dafa nan ɗin. To a nan mutum zai saka lambar wayarsa ne a neniyan gaɗin. Misali, sai mu ce ga lambar waya. To a nan tun daga lambar waya mun saka, a nan mutum zai saka Gmail ɗinsa ne. A nan ƙasa ma mutum zai koma saka Gmail ɗinsa ne domin ya tabbatar. Gashi mun saka, a nan mutum zai duba wace kalar waya ce yake amfani da ita wadda sun kai masa banning ɗin WhatsApp ɗin. Don haka gashi nan, idan iPhone ce sai ya dafa nan, idan kuma Android ce sai ya dafa a can, ya bar shi a nan inda yake ɗin. To a nan kuma mutum zai yi taƙaitaccen bayani ne akan banning ɗin da sun ka masa, ko kuma ya saka wannan rubutun da za mu sakawa. Gashi nan mun rubuta a nan, mutum zai iya kwafi ɗinsa sai ya saka. To idan kuma mutum nasa bayanin zai ƙirƙira, ba matsala ba ne, shi ma duka ɗaya ne. Abin da dai ake so a yi wannan rubutu mai ma'ana a nan ɗin dangane da rufe wannan account ɗin na WhatsApp. Don haka sai mu dafa next. To a nan gashi nan ba za mu koma dafa komai ba, mun dai saka lambar waya, mun saka Gmail, sai mu dafa send question ɗin nan. To gashi mun riga mun tura musu saƙo. Nan da min abin da suka ce za su tuntuɓe mu, za su tura mana saƙo a cikin Gmail ɗinmu. Don haka da zarar ya buɗe kai tsaye, mutum yana saka lambar sa zai ganin ya buɗe lafiya ƙalau. Wannan shine mataki mafi sauƙi wanda mutum zai gyara matsalar WhatsApp banning.